بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a rana ta 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na 1443, a wannan makarantar ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wa sallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki rahimahullah, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kafin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, za mu karanta bayani dangane da abin da ya shahi sujudu sahawi. Za mu tashi shafi na 38, inda ake magana dangane da fa'idatun, wata fa'ida. Wannan shehin malami, Allah ya ji kansa da rahama, Muhammad Salihul Uthaymin, ya ce fa'idatun, fa'ida: iza shakka fi salatihi, idan mai sallah ya yi shakka a sallarsa, fa'amila bil yaqin, to ya yi aiki da abin da a tabbas, aw bima tarajjaha indahu, ko ya yi aiki da abin da ya hirin jaye a wurinsa, hasba tafsil al-mazkur, gwargwadon yadda mun kai bayani a baya. Abin nuhi, duk sadda kina sallah sai kika yi shakka, to abin da musulunci ka buƙata gare ki, ki gina sallah ke ga tabbas. Sadda duk kika samu matsala, to ki gina sallah ki ga tabbas. In dai shakka ce kika yi, kina shakkar raka'a biyu kika yi ko raka'a uku, to abin da a tabbas, ki gina sallaki akan raka'a biyu, shi a tabbas. Don da zaran kai taraddudin raka'a uku na yi ko raka'a biyu, to ko tantama babu, ita dai raka'a biyu an yi ta, uku ɗin ta aka muhawara an yi ko ba a yi ba. To sai ki gina akan raka'a biyu don ki samu natsuwa sallaki da ta yi lahiya lau. An gane wannan? Ko kuma bima tarajjaha indahu, abin da ya yi hirin jaye a wurinki na shakka. Me hirin jaye a wurinki na shakka? Cikin shakkar da ki raka'a uku ko raka'a biyu, to sai ki ɗauke shi. Rinjaye dai shakka ta hirin jaye da cewa dai raka'a uku dai ni, to shi kenan sai ki ɗauki raka'a uku kin kai, ki gina sallaki akan haka. Shi yasa mala ya ce hasba tafsilil mazkur, gwargwaro yadda bayani ya gabata a baya, mun yi wannan. In ki ɗauki irin wannan matsayi na ke gina sallaki ga tabbas, ko ke gina sallaki ga abin da tara jaha indaki, abin da ya yi rinjaye a wurinki, thumma tabayyana lahu annahu ma fa'alahu mutabiqun lil waqi'i, sannan sai ya bayyana gare ki abin nan da kika aikata ya yi daidai da halin da kike ciki kwabo da kwabo. Abin nuhi, ba an ce ki unhwani da tabbas ba, ko ki unhwani da abin da ya rinjaya ba, sai kika yi amfani da abin da ya rinjaya. Muƙaddara shakka ki ta rinjaya raka'a uku ce, sai kika gina sallaki akan raka'a uku ɗin dai ce. Kahin ki sallame sallah sai ɗaya shakka ta gushe, ashe tabbas tabbas raka'a uku ɗin ce. Ke tuna wani abu sadda kina raka'a ta uku ɗin nan, kila ke ɗan tuna cewa ke ɗan sosa jikinki ko ke ɗan zunguri yaro a raka'a ta uku, sai ki tuna ce a ashe ko uku ce, don ga ta ukun ga abin da ni yi.
Ko kuma raka'a uku ce, ai da ni ta tashi na take hijabi na sai da ni tashi faɗuwa. Ke samu tabbar raka'a uku ce. Ko kuma ke gina bisa ga yaƙini raka'a biyu kin ka ɗauka, kuma sai ta bayyana gare ki cewa lalle ashe dai raka'a biyu ɗin dai ce, ga wata alama wadda ta gwada miki dai raka'a biyu ɗin dai ce. An gane wannan ko? Wa annahu la ziyadata fi salatihi wala naqasa. Abin nuhi, sallaki baki rage ba, baki ƙara ba. Saqata anhu sujudu sahwi alal mashahur, bisa ga mafi mashahuriyar magana, jamhur na malamai sun ta yi cewa babu gyaran sallah gare ki. To dama abin da ka sa ki gyaran sallah, ya an samu gibi ko? To yanzu ke tabbatar da babu gibi din, raka uku kin ka rinjaya, kuma akan haka kika gina sallarki, to shikenan ke gane raka uku din ce, to babu gyaran sallah. Akan raka'a biyu kika gina sallarki, ita a tabbas, sai kuma ta ƙara bayyana gare ki cewa lallai lallai raka'a biyu ce, to babu wani gyaran sallah akan ki. Wannan shine jamhur sun ka tai akai. Min al madhhab, na ga abin da an ka tai akai ne, li zawali mujibi sujud, saboda abin da zai wajabta miki yin sujada ya gushe. Mina naka wajabta ayi sujada? Wa huwa shakku, shine shakka. An gane abin da ake faɗi a nan? An fahimta? Duk wadda ta yi shakka raka'a biyu ta yi ko uku, an ka ce ta yi aiki da abin da ya rinjaya gare ta na shakka, ko ta yi aiki da abin da ai yaƙini gare ta. Abin da ai yaƙini gare ta raka'a biyu, ita kam lallai akwai ta, an yi ta. An gane? To bayan ke gina sallaki ga ɗayan waɗanga ababe guda biyu, sai ta bayyana gare ki cewa ashe ko lallai lallai daidai kike, baki kuskure ba, raka'a biyu kin ka ɗauka, to ashe ko raka'a biyu ɗin ce. Raka'a uku kin ka ɗauka, to ashe ko raka'a uku ɗin ce. Aka ce babu gyaran sallah gare ki, sallar ki ta yi, babu wani ƙauli, babu wani ba'adi. Wannan shine abin da jamhur sun ka tai akai ne. Dalilin da yasa ba ki ƙauliya ba ki ba'adiya, saboda abin da ke wajabta a yi ba'adiya ko ƙabliya babu shi, ya gushe. Shine shakka. Shakka ka sa a yi ƙabliya ko ba'adiya. Muna magana akan shakka ne nan fa. To ta gushe. Ke tuna ke take hijabinki ga raka'a ta uku, kuma ke ɗauka raka'a ta uku rinjaye, shikenan shakka ta gushe. Ke gina akan raka'a biyu, shakka ta gushe, ke gane cewa a yi raka'a biyu ce don nan na ki take hijabinki kuma, shikenan babu wani gyaran sallah. Wannan shine abin da jamhuri sun ka ɗauka. Amma muna da wani ƙauli wanda ba wannan ba. Wakila la yasqutu anhu, wasu malamai sun ce a'a, wannan sujada ta rabkanuwa ba ta faɗuwa, ba ta faɗuwa. Liyuragama bihi shaitan, domin ka turmuje hancin shaitan. Shaitan ya riga ya bijiro miki, ya sami ki shakka, raka'a uku ne ko raka'a biyu, ke gare shaitan ya shigo. Daga baya ne Allah ya kore miki shaitan nan, ki samu tabbas cewa yadda kika ɗauki sallah ki dai haka take lahiya lau. To don a turmuje hancin shaitan aka ce sai an yi ba'adiya ɗin nan. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi ya ce wa in kana salla itimaman li arba'in, wanda yayi shakka idan yayi sallarsa raka'a huɗu cikakka, kana ta targiman li shaidani, sujadar da zai yi ta ba'adiyya ta zama turmuje hancin shaidan. Wa li'annahu adda juz'an min salatihi shakkan, kuma abin da yasa zai yi ba'adiyya saboda yayi wata sallah tashi, wani ɓangare na cikin sallah ta yana mai shakka fihi a ciki, hina ada'ihi, sadda yake yin sallarsa. Wa hadha huwa rajihu, malam ya ce wannan shi ya hirin jayi. Abin nuhi, an ce da zaran kin kai shakka raka'a uku kin kai ko huɗu, to ki sani duk wanda kin ka gyara sallan nan, duk wanda kin ka tabbatar da sallar ki daidai take, sai ke yi ba'adiya. Ina hujja, ina dalili? Sun ka ce muna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda can baya an haɗa muna, Bukhari ya da shi, Muslim ya da shi, can baya muna bayani akai ne.
Cewa duk wanda ya yi shakka game da sallarsa, idan ya yi sallah ta cikakka akan raka'a huɗu, sallah mai raka'a huɗu, to abin da yasa an ka ce shi sujada ba'adiya domin ya turmuje hancin shedan. Kana ta targhiman lishaitan, sujadan nan ta ba'adiya ta zama turmuje hancin shedan, don haka an ka ce ayi ta. To tunda annabi ya ce ayi sallallahu alaihi sallama, to yi ya yi rashin yi. Kullum mu yan biya annabi muke sallallahu alaihi sallama, kuma kullum kiran mutane muka su bi annabi. Malaman fiqh sun ce babu sujada gare ki in ke tabbatar da sallar ki ta gyaru lahiya lau, saboda dalilin da zai sa a yi sujada ya faɗi, ko ba haka ba? Amma kuma sai ga hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ki yi sujadan nan, ki yi, ki yi, tunda dai shakka ta riga ta shigo cikin jininki, ke yi taraddudi, daga baya na taraddudin ya jaye, i sujadan nan, i sujadan nan, ki turmuje hancin shedan. Don haka mu muke cewa ki yi sujadan nan wanda annabi ya ce ki yi. Annabi ya ce ki yi sallallahu alaihi wasallama, wani ya ce ka ki yi, a saurare shi jama'a. Annabi ya ce ki yi ba'adiyya, wani ce kar ki yi, don abin da ka sa ki yi ba'adiyar babu. Shi ko annabi ya ce ki yi don ki turmuje hancin shedan. Magana wa za mu ɗauka? Allah ya gafarta ma malamai, amma wallahi magana annabi za mu ɗauka sallallahu alaihi wasallama, tun da ya ce a yi sujada nan sai mu yi ba'adiyar nan. Kada ki yadda ba ki yi ba'adiyya ba, duk ki shakka, ko da ke gane sallar ki ta gyaru lahiya lau. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba wani tsanani, wallahi babu tsanani, tunda muna da hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallama a yi ba'adiyya, to sai an yi. Kun gane wannan ko? Su ko Allah shi yahe musu da kuskuren da sun kai, wataƙila ba su ga hadisin ba ko, amma ana cewa gane ba, gashi a Buhari, gashi a Muslim. Allah ya sauƙaƙe. An gane karatun ko? Duk sadda ki shakka raka'a biyu kin kai ko raka'a uku, ko ke gane kayan ke sallame sallake, ke gina sallake daidai, ke gane, to sai ke yi ba'adiyya jama'a. Wadda duk ta ce miki don me zaki ba'adiyya, sai ke ce saboda annabi ya ce in yi ba'adiyya. In baki da Sahihul Bukhari sai ke ce to ai makarantar mu muna da littafi na su'alun wa jawab, ɗauko in gwada miki. Tunda annabi ya ce in yi sujada ba'adiyya, ni ka ita zan yi, wallahi annabi zan bi sallallahu alaihi wasallama. Mu yan bin annabi muke sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa har aljanna. Tambaya ta 35: shahasun yusalli fa shakka fi raka'atin fi raka'ati. Mutum ne yana sallah sai ya shakka a cikin raka'a, ahiya saniyatu am salisa, raka'a biyu ce ko uku, kamar bayanin da muke yi. Faja'alaha as-saniyata, to amma dai kawai sai ya sata ita raka'a ta biyu. Wa atamma alaiha salatahu, sai ya cika sallah ta a matsayin raka'a biyu ba uku ba, ya gina sallah ta haka har ya kare. Thumma tabayyana annaha hiya saniyatu, sai daga baya sai ya samu tabbas ita dai ce dai raka'a biyu din, kuma gashi ya gina akan raka'a biyu. An gane kamar bayanin da muke yi? Kun gane ko? Fil waqi'i, ga abin da ya auku gare shi na wasawasi. Fama misalu zalika, to mi an misalin za a ba mu game da irin wanda ya irin wannan sallah? Jawab: misalu zalika, misalin wannan, shahasun yusalli, mutum ne yana sallah, fa shakka fi raka'ati, sai ya kokonto da shakka a cikin raka'arsa, a hiya saniyatu am salisatu, ita ce raka'arsa ta biyu a sallah ko ita ce raka'arsa ta uku a sallah? Ya kasa ganewa ta biyu ce ko ta uku. Walam ya tarajjah indahu, bai samu abin yarin jaya a wurinsa ba cewa raka'a uku ce ko raka'a biyu ce ba. Shine ahadul amraini, ɗayan abubuwa guda biyu, raka'a uku ko raka'a biyu, ba wanda ya rinjaya, duk sun yi mai kunnen doki. Faja'alaha as-saniyata, sai ya yanke hukunci tunda ya mai da ita raka'a ta biyu. Mun yi karatu shekaran jiya, duk wanda shakkarsa ta kasa rinjaya, raka'a uku ko raka'a biyu, ko wace ta kasa rinjaya, me an ka ce yayi? Sai ya ɗauke ta raka'a biyu ko? Amma sadda shakka ki ta rinjaya raka'a uku ce, sai ki yi mi? Sai ki ɗauke ta raka'a uku. Sadda shakka ki ta rinjaya raka'a biyu, sai ki ɗauke ta raka'a biyu. Sadda shakka ki ta kasa rinjaya raka'a biyu ce ko raka'a uku, raka'a uku babu rinjaye, sai ki ɗauke ta mi? Raka'a biyu. To sai ya ɗauke ta raka'a biyu.
Wa atamma alaiha salatahu, sai ya cika sallah ta a haka. Thumma tabayyana lahu annaha hiya saniyatu, sai ta bayyana gare shi cewa raka'a biyu din da ya ce fil waqi, ga halin da yake ciki na shakka, ashe dai ya dace da daidai raka'a biyu ɗin nan da ya ɗauka, to kuma biyu din ce. Fala sujuda alaihi alal mashhur, shine an kace babu sujada gare shi ga abin da ya shahara a wurin malamai, min al mazhab, ga abin da an ka tahi a kansa na mazhaba. Wa alaihi sujud, amma hakan sujada tana nan akai ne qabla salami, kahin ya sallame sallah, alal qawli sani, bisa ga zance na biyu, allazi rajjahana, wannan da muka rijayar da shi. An gane wannan ko? In ba a gane ba, a dinga rubuto tambaya, sai mu ƙara walwale matsala ɗin. Idan kuka diba cikin wannan bayani da ake yi, ana magana dangane da shakka ta raka'a biyu ko raka'a uku, sun yi kwabo da kwabo, sun yi kunnen doki, ba wadda ta rinjaye wata. Sai kika gina sallar kito akan raka'a biyu, don haka a daidai ki gina. Bayan kina ginawa akan raka'a biyu, sai ta bayyana cewa ashe ko daidai kike, raka'a biyu ɗin nan dai tabba tabba ita ce. To aka ce lallai sai ke yi sujada qabliya. Kun gane ko? Aka ce sai ke yi sujada qabliya. Tambaya ta 36: ma hukumul ma'mum idza sahal imam? Me ya hukuncin mamu idan limamin sai ya rabkanuwa? Eh, me hukuncin mamu idan limamin sai ya rabkanuwa fi sujudi sahwi, a cikin sujadar rabkanuwa? Jama'a, mamu shine wanda ka sallah bayan liman, sai liman ya yi rabkanuwa a cikin sujadar sahau. Me hukuncin kai mamu? Jawab: sujudu sahwi alal ma'mum, yin sujadar rabkanuwa ga mamu, idza sahal imamu, in limami yayi rabkanuwa, wajaba alal ma'mumi mutaba'atuhu, wajibi ne mamu ya bi liman yin wannan sujadar rabkanuwa, fi sujudu sahwi, ga sujudar nan ta rabkanuwa. Bai yiwa liman yayi rabkanuwa ga sujada ta sahau ki ce ba ki bi ne ke. A'a, wajibi ne sai ke bi shi. Ki ce to ke dai tunda an ka fara sallan nan baki ga inda ki yi kuskure ga sallar ki ba. A'a, tunda dai liman har ya ta yi wannan sujada, to wajibi ne ke ma ki bi shi don ai wannan sujada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, kawai an sa liman ne domin ai koyi da shi. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman ga ayyukan sallah jama'a. Ila an qala, har zuwa inda Annabi ya ce wa idza sajada fasjudu, in limamin ku yi sujada ku yi sujada. Bukhari da Muslim sun kai da wannan hadisi, hadisin Abu Hurairah radiyallahu an. Saboda haka idan liman yayi rabkanuwa a sallah, kina sallah bayan liman, to kina cikin kurkukun liman. Wajibinki ne idan liman zai yin sujada ki bi shi a cikin wannan sujada ta qabliya. Idan kuma ba'adiyya ce, an biyo ki bashin sallah, to ba ki yin ba'adiyan nan sai bayan ke kawo cikon bashin da an ka biyo ki na raka'a ko raka'o'i, sannan sai ki taki sujada ba'adiya daban. Anan za mu takaita da wannan bayani. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alqur'ani mai girma, muna nan cikin ayar da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake mana bayani, wa kadhalika ja'alnakum ummatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Na'am, muna aya ta 143 a cikin Suratul Baqara. Faɗar Allah maɗaukin sarki: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kuma kamar haka ne muka sanya ku al'umma wato tsaka-tsaki. Wato tsaka-tsaki a nan ana nuhin wato Allah ya sanya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar al'umma, zaɓaɓɓa, zaɓaɓɓu cikin al'ummomin da sun rayu a gidan duniya. Wannan shine wasat, tsaka-tsaki ana nuhin zaɓaɓɓu. Haka Allah ya sanya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama liyakuna litakunu shuhada ala nas, domin ku zama masu shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzo ya zama mai shaida akan ku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, Allah ce kuma mu sanya alƙiblar da ka kasance a kanta ba, ta ɗakin Ka'aba da kake kallo ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai domin mu fayyace wanda zai yi biyayya ga manzo, mimman yanqalibu ala aqibaihi, da kuma wanda zai juya da baya ya bijire. Wa in kanat lakabiratan, lallai al'amarin alƙibla ɗin ga amma yadda ita zuwa Ka'aba wato lamari ne babba. Wa in kana lakabiratan, lamari ne babba mai nauyi, illa alladhina hada Allah, sai dai ga waɗanda Allah ya shirya da su. Wa ma kana Allah lidu'a imanukum, kuma Allah bai kasance yana tozartar da imaninku ba. Wato sallar ku Allah ba zai tozarta ta da kun ka ɗora kallon masallacin Kudus kuna sallah ba. Wa inna Allaha bin nasi lar'ufur rahim, kuma lallai Allah ga mutane mai tausayi ne, rahim kuma mai jinƙayi ne. Wannan ita ce fassarar ɗaiɗaikun kalmomi na wannan aya. Idan muka koma wannan aya kafin a saukar da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama zaman da ya yi a Makka yana sallah, yana kallon masallacin Ƙudus da ke Baitul Maqdisi. Amma in zai sallah sai ya sa Ka'aba gaba gare shi, tunda Makka tana kudu, inda garin Falasɗinawa yake, inda masallacin Ƙudus yake yana arewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Ka'aba tsakiyarsa, sai ya fuskanci Ka'aba, ita ko Ka'aba ɗin ya fuskanci arewa inda masallacin Ƙudus yake. Haka yake sallah. In ya zo wajen Ka'aba sai ya zagaya daidai yadda zai kalli inda masallacin Baitul Maqdis yake, saboda yana shauƙi Allah ya dawo da shi ga wannan alƙibla ta kakansa. Wannan kallon masallacin Ƙudus da yake yi yana sallah, ahlul kitab Yahudawa sai suka ce su babu wani dalili da zai sa su shiga musulunci, saboda su akan addinin daidai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ai alƙiblarsu yake kallo, alƙiblarsu yake kallo in zai sallah, masallacin Ƙudus yake kallo. To tun da alƙiblar su yake kallo, wannan ya gwada su addinin su shi a daidai, don haka su ba su musulunta. Mushrikan Larabawa kuma su kuma sai su ce su ba za su musulunta ba, saboda ai ya bar alƙiblar kakani Ibrahim. Ka'aba ita ce alƙiblar Ibrahim, ko ba haka ba? Ya koma yana kallo wacce, su ko ba su musulunta tunda ya ƙi bin alƙiblar Ibrahim. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala cikin ƙaddarawa da tsarin da ya yi ya jarraba mutane, sai ya zamana tahawilul ƙibla yana daga cikin lamari babba, in ji Allah. Domin sadda an ka jirkita kallon masallacin Kudus, an ka ce a kalli masallaci mai alhorma inda Ka'aba take, wasu ridda sun kai sun gaban musulunci, saboda lamari ne babba.
Lamari ne babba. Shine anan Allah ya hikaito ya yi muna bayani game da wannan al'amarin na jirkita alƙibla a komo ana kallon Ka'aba. Kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya yi wannan ne lina'lama man yattabi'ur rasula, domin mu bayyana, kun gane, wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mimman yanqalibu ala aqibaihi, da wanda yake juyawa da baya akan dugadugansa ya bijire. Wannan jiya alƙibla mun faɗa, wasu sun halaka, wasu kuma sun ƙara jajircewa sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gabar da mun ka tsaya a jiya, Allah ramma ya karanta muna wata aya wadda take gwada ba matsala Ka'aba ba, juya alƙibla ba, ba matsalar juya alƙibla kaɗai ba, ga kowane al'amari annabi ake bi sallallahu alaihi wasallama, ga kowane al'amari, hatta da matsalar jinin haila annabi ake bi sallallahu alaihi wasallama, ba abin kowa sai manzon Allah. Wanda yayi bayanin jinin haila haka za a yi, wanda ya saba ma bayanin annabi game da jinin haila ba a sauraren sa. Ga komi, ga zaman aure, ga mu'amala, ga komi annabi sallallahu alaihi wasallama ake bi. Shi yasa ayar da Allah ran mai karanta mana mun ka kwana akanta, ya sake maimaita mana ita, mu ɗora bayani daga nan zuwa abin da Allah ya so. Wa man yashaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wannan aya Ubangiji ya ce wa man yushaqiqir rasula, tana can cikin suratul nisa'i ko? Duk wanda yake sassaɓa ma manzo, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma ta bayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, annabi ake bi sallallahu alaihi wasallama, amma ya saba ya ƙibin annabi. Wannan shine fa wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yaje ya bi hanya wadda ba ta mumunnai ba. Malaman tafsiri sun ce mummunai su aka ni sahabban annabi su ne mummunan harko. Kika je kika bi hanyar da ba ta sahabban annabi ba sallallahu alaihi wasallam, nuwallihi ma tawalla, Allah ce za mu jibinta ma mutum abinda duk ya jibinta na karkacewa da lalacewa. Wa nuslihi jahannama, kuma mu kona shi cikin wutar jahannama ranar gobe alkiyama. Wa sa'at masira, makoma ko ta yi mumi. Allah ubangiji shi kare mu. Ayar da muke tafsiri a kanta muna da fa'idodi kamar haka: Isbatur risala, tabbatar da manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, don manzon Allah ya zama mai shaida akan ku. Kaga aya ta tabbatar da annabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba, annabi ya bayyana babu manzo a bayansa. Ko jiya mun yi magana akan wannan. Haka nan daga cikin fa'ida da mun ka samu, wujubi ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallama. A wannan aya mun samu fa'ida da ke gwada wajibi ne abin manzon Allah. Ina dalili? Tunda Allah ya ce lina'lama man yattabi'ur rasula, domin mu san waye yake bin annabi, domin mu san waye yake biyayya ga annabi. Lina'lama man yattabi'ur rasula, ko ba haka ba? Man yattabi'ur rasula, don mu san waye yake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tare da cewa Allah ya sani, amma don a bayyana mai biyayya da wanda bai biyayya, shi yasa Allah ya yi tahawilil qibla a gani wa zai bi umarnin, wa zai saba. An gane wannan ko? Haka nan daga cikin fa'ida za mu samu, an tabbatar da ilimi ga Allah, tunda an ce lina alama, Allah ya ce lina alama don mu bayyana mai biyayya. Ashe ilimin Allah ya kewaye da komai, babu abin da ilimin Allah bai san da shi ba.
Kun gane ko? Kamar wadda Allah ya faɗa a wata aya ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ce li ta'lamu, domin ku sani, anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne bisa daukacin dukkan komai. Ƙwarai da gaske akwai abubuwan da Allah yake yin su amma ya sa sababi. Sababin ki haihu, ki yi aure, ko ba haka ba? To amma kuma Ubangiji yana iya saba ma wannan sababin, a haihu babu aure, kamar wanda ya ga Annabi Isa alaihi salam, kuma ba tare da namiji ya kusance ta ba. Allahu akbar. Na ba da wannan misali ne don ya kusa gare ku da ku gane. Kuma Allah mai iko ne akan komai. Mutum ya mutu kuma Allah ya tayar da shi, kuma Allah ya yi haka. Alhali an san cewa an mutu ba a tashi ko? To amma Allah da Allah na da ƙudura, yana da iko, ikon Allah kenan, sai ya tayar. Kamar yadda wa aka tayar da maganar sanuwa wanda ya mutu cikin Bani Isra'ila, aka buge shi da wani sashen nama na jikin sanuwa, sai ya tashi ya ce wane ya kashe ni. Kamar wani mai jaki, da shi da jaki ne ya biyo ta alƙarya, ya ganta, me ake ce mata, kango. Ya ga duk gari gashi nan gudan gudan gudan, babban gari, amma babu kowa, kowa ya mutu. Sai ce kaya waɗanga ai shikenan, kuma ya za a yi a ce akwai lokacin da Allah zai koma tashe su? Sai Allah ce bari mu gwada ma muna da iko. Sai an ka kashe shi da shi har jaki ne da yan kayayyaki ne da ɗan jallo ne na ruwa. Sai da ya shekara 100, ko ba haka ba? Sannan Allah ya tayar da shi da shi da jaki ne. Kayan a tayar da jakin shi an ka fara tayarwa, an ka ce kalli wanda za mu mayar da ƙasusuwan jakinka, thumma nakasuha lahama, mu lulluɓe ƙasusuwan nan da nama. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya gani ya gane ƙudurar Allah, ga jaki ne ya girgije, ya kakkaɗe kunnuwa, ya yi hargowa, ya ce to wallahi ya gane Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe Allah mai iko ne ga komai. To shine wannan aya take ƙara jaddada miki cewa wa anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kuma ala kulli shay'in qadir ne. Wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma, kuma Allah ya kewaye da sanin komai, ba abin da Allah bai sani ba jama'a, babu. La ya khafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake boyuwa ga Allah a cikin samai ko a cikin ƙasai. Saboda haka ya ke boyar Allah, ki san matsayinki da yadda kike, saboda Allah yana sane da ke da abin da kike yi. Allah ya ƙara shirye da mu. Haka nan daga cikin fa'ida da muka samu, annar riddata anil islam, abin da aka ce ma ridda daga musulunci, al-inqilab, shine juyawa. Shi aka ce ma ridda, inqilab, juyawa a koma baya. Tunda an ce lina alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Kaga man yanqalibu ala aqibai ridda ce ko ba ridda bace? Wanda ya juya ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ridda, ya walwala imaninsa, ya koma turkin sama ya cako. An gane wannan ko? Allah ya tsare mu. Wato fa inna ba'da alladhina aslamu irtaddu, lalle sashen wasu da sun ka musulunta sun yi ridda, sun koma kahirci. Lokacin da an ka jiyo da alƙibla ilal Ka'aba, aka koma ana kallon Ka'aba. Wa qalu, sai suka ce inna Muhammadan laysa ala yaqinin min amrihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bisa tabbas, bai bisa yaqini ga al'amarinsa. Bil ams lahu qibla wal yawm lahu qibla. Jiya yana da alƙibla masallacin Qudus, yau kuma yana da alƙibla Ka'aba yake kallo. Don haka suka ce sun ban musulunci. Subhanallah. Kun ga magana Allah ta tabbata. Kun ga magana Allah ta tabbata. Lamarin nan na alƙibla babba ne. Haka nan daga cikin fa'idar da za mu samu, anna tagayyur alƙibla shaq illa ala ta'ifatin mu'ayyana minan nas. Juya alƙibla a daina kallon masallacin Kudus a dawo kallon masallacin harami inda Ka'aba take, Wallahi abu na mai tsanani, face ga wasu ɓangare ayyanannu da mutane ya zaɓa. Waɗanne ne? Ya ce wa in kanat lakabiratan, juya alƙibla na a koma ana kallon masallacin harami babba ne, lamari ne babba, illa alal ladhina hadallah, sai dai ga waɗanda Allah ya kimsa musu shari'a sai sun kabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba maganar alƙibla ba kaɗai, ko mutum ya yi musuluncin da Allah ya yarda da shi, sai Allah ya zaɓe ki. Ki samu kanki cikin masu yin musulunci na ƙwarai wanda annabi da sahabbai sun kai, wallahi ba ƙoƙarinki ba ne, Allah ne. In ya so ki sai ya kimsa miki shiriya, ya kimsa miki yin addinin ƙwarai, gurɓataccen addini da aka kawo sai ki watsar da shi. Yanzu ku ɗau misali, akwai zikirora da yawa da ake kawowa ba su da inganci daga annabi sallallahu alaihi wasallama, da addu'o'i da ake kawowa ba su da inganci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗora hatsahiya, akwai masu yawo gida-gida suna koyar da addu'a, ko babu? Da sadda muna yan yara haka, ban kai irin shekara 10, ina iya tunawa ko ban kai shekara 10 ba, na sa akwai wata tsohuwa da ka yawo can shiyan mu garinmu, tana shiga gida-gida tana koya musu addu'a, ana ce mata yar suma haka. Wai dogo suma ta yi, shi kenan lokaci lokaci sai ta hubbarin shehu, sai a tara mata kuɗi a ce ta kawo hubbarin shehu, sai ta koma tana yawo tana koya mutane addu'ar da ba ta kware ba. Wallahi tun mu shekara 10 wani gane ba addu'a kware ta ba. Wata rana na zo ni iske ta tana faɗa ma inna ta irin addu'ar nan, wallahi ni kyalkashe da yara sai da inna ta ta koran ni ce wallahi wallahi wa addu'a kware ta ba. Amma yanzu ban iya tunar aka faɗi, ku kun sani addu'o'in nan da aka faɗi, wani bi ma da Hausa aka faɗin su, wala ba ta kware ta ba. Kun gane abin da ke cewa ko? To a yi abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da waɗanda ba su ko san kansu ba suke ɗaukowa suna ce mutane addini ne. Amma yanzu an rage yawo ana koyar da addu'a gidajen mutane ai ko? A yanzu ka ai alhamdulillah musulunci ya kan kama, an daina wannan ɗabi'a, Allah ya sauƙaƙe. Abin da ya rage mana littafan da ake zuwa kasuwa ana sawowa na kanawa da addu'o'i da zikiri na ƙarya ba daga manzon Allah ba, a daina. Wallahi ku daina. Ko ki je ki ga an rubuta wani littafi an ce mai falalai Yasin, sai a ɗauko suratu Yasin sai a ce a karanta, a rubuta wata aya sai a ce wannan aya ki maimaita karanta ta so 7 ko ki maimaita karanta ta 11, za ki samu arziki kaza, zai miki kariya kaza. A koma kawo wata aya a ce ki karanta ta so 23, za ta yi miki maganin kaza, za ki samu arziki kaza. Duk ƙarya ce, bai inganta daga Allah ba, bai inganta daga manzon Allah ba. Kawai kanawa ne da ke buƙatar kuɗi suke rubuta irin waɗannan littattafai, 'yan bidi'a suna watsawa cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kan addinin annabi sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani ne da hadisan da sun ka inganta daga wurinsa. Ki ɗauka Hisnul Muslim in addu'a kike buƙata. Mai Hisnul Muslim babu magana tashi, duk inda ya kawo daga Allah ya ce sai annabi ya ce, kuma sai ya faɗa miki inda hadisin yake da ingancin hadisin. Allah ka ji kan mai Hisnul Muslim, ina jin yanzu yana cikin shekara ta 2 da rasuwa, Allah ya yahi masa. To wannan shine musulunci. Ko ki ɗauko Al'azkarun Nawawi in an yi sama, akwai littafin Al'azkar na Imamun Nawawi, ki ɗauko addu'o'in da a ciki shi ya inganta. Ko ki ɗauko littafin na Imamu Shaukani, ko Tufatu Zakiri ne suke kiranta, ko Tufatu Zakiri na ko na Imamu Shaukani, wanda a Sheikh bin Baz ma ya yi aiki akan littafin. Imamu Shaukani ya rubuta wani littafi na zikiri, waɗannan duk sun inganta. Amma haka kawai a je a ta rubuta miki maganganu ba a haɗe inda an ka ciro to magana ɗin, haka dai sai a yi ma annabi ƙarya. Kar ki saurari irin wannan, wallahi kar ki saurare shi, ki tsaya ga abin da ya inganta. Duk zikirin da zaki yi, duk zikirin da zaki yi bai kai zikirin Alƙur'ani ba. Bayan zikirin Alƙur'ani kuma duk zikirin da zaki yi bai kai zikirin da annabi ya faɗi ba sallallahu alaihi wasallam. Bal ma zikirin da annabi bai faɗa ba, idan za a haɗe shi a ce yana da wata falala, to bai halatta a karanta shi ba. Amma ya halatta a yi zikiri da Hausa ko da Larabci, misali a yi addu'a nake son in ce da Hausa ko da Larabci.
Wadda Annabi bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallama, idan bata saba ma addini ba. Amma ita ma in an ka ce tana da wata falala kuma ba daga Allah ba, ba daga Annabi ba, to bai halatta a karanta ta. Kila kun gane bambancin. Yanzu misali da Hausa sai ki ce, Allah kai ka yi ni ba da neman shawara ko ba kowa ba. Allah, ina roƙonka ka ƙara mini tsawon kwana mai yawa mai albarka. Allah, kakka kashe ni sai na yi rayuwa ta addini, in yi ta ayyukan addini kuma da ƙarhi na da ƙoshin lahiyata. Allah, ina roƙonka Allah, don biyayyar da nika wa mijina, Allah kai min wannan gata. Ya halatta, ya halatta, wallahi ya halatta. Amma sadda za a haɗu waɗannan kalmomi, a ce duk matar da ta haɗu waɗannan kalmomi Allah zai biya mata buƙatan nan da ta roƙa, sannan za a shahe mata zunubi 1000, za a yi mata kaza, za a yi mata kaza, wallahi bai halatta a karanta ba, don ba Annabi ya faɗa ba, ba Allah ne ya faɗa ba. An gane wannan ko? To wannan shi muka son ku gane. Haka nan daga cikin fa'idar da za mu iya samu, za mu fahimci wannan aya ta bayyana mana baiwar da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tun da gashi ya ce illa alal ladina hadallah, sai dai ga waɗannan da Allah ya shirya da su, shirya ta tawfiki. Jama'a, mun san shirya ta tawfiki, dacewa da daidai. Wallahi sai Allah ya so ka dace da daidai, kaka dacewa da daidai. Kun gane? Dacewa da daidai shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa. To kaga ashe wannan ba karamar baiwa ce Allah ya yi ba. Allah ka kare mana irin wannan baiwar ta bin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma malamai na cewa a yi ma mutum baiwa da gamdakatar, babu baiwa da takaita. A yi miki baiwa, mijinki ya zama multimillionaire mai kuɗi, mijinki ya zama gwamna, ko mijinki ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama minista, ko ya zama sanata, ko ya zama duk abin da zai zama gidan duniya, ai baiwa ce ko? To baiwar ki zama akan shiriyar da Allah yake so yake yadda da ita, ita a ƙoli babu kamarta, ita a ƙoli babu kamarta. Allah mun gode ma da ni'imar musulunci. Haka nan daga cikin abin da za mu iya fa'idantuwa, za mu fa'idantu da cewa da yawa daga cikin mutane sun ɓace anil haq ma'a bayanihi wa wuduhihi. Da yawa mutane sun bar shirya tare da cewa ita gaskiyar nan a fili take da bayanin gaskiya da ake ta tayi. Malam ya ce wahum kasiruna, waɗanda sun kaƙi gaskiya sun yawa, sun yawa, sun yawa a cikin rigar musulunci. Balhum aksaru, waɗanda sun kaƙi bin gaskiya ma sun fi yawa ɗin, an san da haka, su suka fi kowa yawa. Kamar yadda Allah ya ce wa in tuti aksara man fil ard.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ubangiji Allah ya ce in tuti aksara man fil ard, in kai yi da'a ga mafi yawan mutanen da a duniya, in ki yi biyayya ga mafi yawan mutanen da a duniya, yudilluka an sabilillah, za su ɓadda ke daga hanyar Allah, za su ɓadda ke daga hanyar Allah. Kun gane? Don haka ba za a je a yi biyayya ga kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda za mu yi mai biyayya, to ya biyayyan mu gare shi saboda yana biyayya ga manzon Allah ne. In ba haka ba, to za shi batar da mu daga hanyar Allah, daga shiriyar Allah subhanahu wataala. In yattabi'una illa zan, mafi yawan mutane ba abin da suke bi sai zato. Su suna zaton in an yi wannan abin ai a samu lada, in an yi wannan ai a samu falala. Ha? Wa inhum illa yahrisuna, mutane babu abin da suke yi sai zuƙa ƙarya ga addinin Allah, sai zuƙa ma manzon Allah ƙarya, sai ma Allah ƙarya. Ha? Ƙarya yau daban, ta gobe daban. Allah ya sauƙaƙe. Mu duba irin falala da karimci da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi muna ta shirya. Gashi kuma Allah yana cewa hal jaza'ul ihsan
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Shin wai kyakkyawan abu yana da wani sakamako in ban da kyakkyawan sakamako? Babu. Wato bi ma'ana, duk wanda ya yi aiki na gari, Allah ya wajabta ma kai ne kuma zai yi mai kyakkyawan sakamako. Ihsan anan ana magana kyautatawa wanda ya yi wada Allah ya ce. Hal jaza'ul ihsan, shin kyautata aiki wada Allah ya ce yana da wani sakamako? Baya da illal ihsan, sai kyautatawa kuma daga wurin Allah. Bi ma'ana, kyautata bin Annabi sallallahu alaihi sallama wanda ya zo da musulunci baya da wani sakamako in ji Allah, sai Allah ya maka sakamako da aljanna. Shi aka nuhi. Ba wanda ya tilasta Allah ya baki aljanna don ke bi Annabi. A shi Allah ya ga dama ya tilasta kai ne. Ba wanda ya sa Allah ya yi wannan. Allah ganin dama ne ya yi haka. Kun gane ko? Sakamako ne Allah yake bayarwa ga bayinsa da ya zaɓa. Inna haza kana lakum jaza'an.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
A ranar gobe alkiyama kika ga an kawo ki ƙofar aljanna, kina zabure zaburen shiga aljanna. To wallahi wannan sakamako ne, jaza'an bima mece jaza inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan sakamako ne Allah yake baku na samun wannan falala ta gidan aljanna, kuma wannan ya kasance aikinku abin godewa. Allah ka sa mu zamo cikin waɗanda aikinsu zai zamo abin godewa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wasu kan aikinsu ba abin godewa bane. Allah ya tsare mu. Daga cikin fa'idar da muka samu, anna Allah subhanahu wata'ala la yudi'u ajra amali amilin. Allah bai tozarta aikin mai aiki. Allah, daga cikin falar da muka samu, Allah bai tozarta aikin mai aiki. Kun gane? Duk aikin da mai aiki ya yi shi akan imani, to Allah ba zai tozarta shi ba. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Ayar da muke tafsiri, Allah ya ce bai kasance yana tozartar da imaninku ba. Al'iman na ana nuhin sallah. Asalin Allah bai tozarta sallah da kun kai kuna kallon masallacin Qudus. To amma sai ya zama na abin an haɗe cewa duk wani aikin ƙwarai da kai ya shigo ƙarƙashin imanukum, imanakum. Ya shigo wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Allah bai kasance yana tozarta imaninku ba. Kullu amalin la amaluhu, duk wani aiki da muke aikata shi na ƙwarai wanda ya zo an imanin, fa innahu lan yudi', lalle wannan aiki Allah bai tozarta shi ba, Allah ba zai tozarta shi ba. Satajiduhu musajjalan, ranar gobe alkiyama za ki same shi an rubuta a cikin littafanki. Ƙaulan wa fi'ilan, magana ce kika yi ta alkhairi, lada tana nan an rubuce a littahi. Aw fi'ilan, aiki ne kika yi, lada tana nan an rubuce a littahinki. Aw hamman bil qalbi, nuhi kin kai ga zuciyarki ta alheri, sai Allah ya rubuta lada ya aje miki, ranar gobe alkiyama ki ganta. Nuhi dai. Yanzu ku ɗo misali, sai ki ji labari an haɗo ta ɓoye Allah tana cikin wani halin kakani kayi, sai ki nuhi ga ranki, da Allah ya hore miki 10,000, tsakaninki da Allah kuma kika hudin maganan nan, da Allah ya hore miki 10,000, ke ko tun da matsalar ta 7,000 ce, sai ke share mata hawayenta da dubun nan bakwai, ki riƙe 3,000. Ga zuciyarki ɗaya kin nasa irin wannan. Allah ya ce da mala'iku, ku rubuce mata lada, ku rubuce mata, ku rubuce mata. La hawla wala quwwata illa billah. Da Allah ya kaddari ki ji an haɗu wata boyar Allah cikin matsala, ke kuma ga ki ko naira 100 ba ki da, sai ki ji da kina da halin taimaka mata, da ke taimake ta saboda Allah, ba ki da. Sai Allah ce ku rubuce mata, ku rubuce mata, lada ta tabbata, a rubuta mata ladan niyya. La hawla wala quwwata illa billah. Allah yana son mu da rahama. Allah mun gode ma Allah ya ƙara son mu.
Ku diba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, ya ce duk wanda ya yi nuhin ya yi aiki na laihi, ba a rubuta mai laihi sai ya aikata aikin nan na laihi. In ya aikata aikin nan na laihi, Ubangiji ya ce da mala'iku, "Ku saurara ko bawana zai tuba in yahe masa." Adadin da Allah ya ɗiba na a saurara miki ko kina tuba, ta tuba ta gaskiya, ya cika baki tuba ba, sannan Allah ya ce ku rubuta mata zunubin ta guda, ka a ƙara, sai a rubuta mata. Ku diba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum ya yi niyyar yin aikin ƙwarai, niyyar nan ɗaya da ya yi ta aikin ƙwarai, a rubuta mai hasana tun bai yi ba. Idan ya yi aikin ƙwarai ɗin, sai wanda adda lada guda, sai allunka 10. Allah ya ce allunka 10. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya, allunka mai 10, in ji Allah. Muna da aya.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allahu akbar. Shi Allah baya yin zalunci, sai dai shi ta falala, shi ta ba da falala. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da abin ƙwarai. Abin ƙwarai ba ana nufin ki je ki ƙirƙiro na abu cikin addini ba, jama'a. Hasana ana nufin nan ki bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya karantar. Shi ya ce ayi sadaka, shi ya ce ayi jinƙai, shi ya ce ayi istighfari, shi ya ce ayi salati, shi ya ce ayi karatun Qur'ani, shi ya ce ayi addu'a in za a shigo masallaci, shi ya ce ayi addu'a in za a hita masallaci, shi ya ce ayi addu'a in shiga toilet, shi ya ce ayi addu'a in za a hito toilet. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda, to 10 ɗi ne za a bashi. Wa man jaa bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mugun aiki, aikin da an ka hana, fala yujza alladhina fala yujza illa mithlaha, ba a saka mai da komai sai mislaha, kwatankwacin zunubin da yayi. Zunubi ɗaya yayi, ɗaya za a bashi. Uku yayi, uku za a bashi. Biyar yayi, biyar za a bashi. Amma ku jira mata Ubangiji, ke zo da guda a mai da miki 10. An lura da wannan ko? Saboda haka ƴan uwa, mun gode Allah da ya muna musulmi, mu kuma ƙara gode Allah da muke bin karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje mu mu yi shi face sai an lunka shi so 10. Muna da kuma wanda an yi lunka shi so 10, jama'a. Aiki na fi sabilillahi, aiki na fi sabilillahi wanda yake daga addini, aikin da ake yi don daga addinin Allah ya gurgusa gaba, a lunka so 700, kuma Allah na lunkawa sama ga 700 ga wanda ya so ya lunka ma haka nan. An gane wannan ko? Yanzu nan kuna ba da sadaka don a taimaki addinin Allah ya gurgusa gaba. Aiki na fi sabilillahi karanci a lunka so 700 karanci. Amma wanda Allah ya so, wanda Allah ya so yana lunka mata sama da 700 kuma. Amma sauran gamagamarin sadakoki da ake yi da shauransu ana lunkawa so 10 ne. To wannan shine. Haka nan idan muka diba za mu gani cewa an samu fa'ida da take ƙara tabbatar da sunayen Allah sun hito a cikin wannan aya. Ga sunan Arra'ufu, Arrahim. Arra'ufu sunan Allah ne mai tausayi, Arrahim sunan Allah ne mai jinƙayi. Gashi ya hito cikin wannan aya. Kuma duk sadda an ka samu sunan Allah, za ka iske akwai siffar Allah a wurin nan. Tunda an ce Arra'uf, za a samu siffarsa Arra'afatu, ko ba haka ba? Tunda an samu sunan Allah Arrahim, za a samu siffarsa Arrahimu ko Arrahamatu kai, za a samu Arrahamatu. Haka nan daga cikin fa'ida da an ka samu, tabbatar da rahamar Allah ga kowa a duniya. Inna Allah kana bin nasi la ra'ufur rahim. Haka Allah ya ce, lalle Allah ya kasance ga mutane mai tausayi ne, mai jin kai a nan duniya shikenan. Amma jinƙayin Allah yana keɓantuwa ga masu imani tun daga nan duniya. Kun gane ko?
Wa hazihi hiya rahma al'ama, nan ana magana dangane da rahama wadda ta game, allati biha ya'ishu nas fi dunyahum, rahamar da a dalilin ta ne mutane ka rayuwa a nan gidan duniya. An ce Allah yana da rahama 99, rahama guda ya saukar a wannan duniya. Ya Allah yana da rahama 100 kai nika son in ce, kamar wadda hadisin Bukhari ya tabbatar. Allah yana da rahama 100, ya saukar da rahama ɗaya, mi'a illa a mi'a, yana da rahama 100, ya saukar da guda a nan duniya, 99 ya aje sai lahira ga mummunai a gidan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Guda ita ce take kai kawo cikin duniya har dabba ta ji tausayin ɗiyarta ba ta tsallake ta bar taka ta bayan ta sheko da gudu. Yadda kika jin kina tausayin 'ya'yanki, wannan duk cikin gudan nan ne na rahama. An lura da wannan ko? Saboda haka rahama akwai am, akwai khas. Rahama am ita ce wadda ta game da musulmi da wanda ba musulmi ba, dabba da tsuntsaye da kowa duk sun shiga cikin rahamar Ubangiji. Rahama khasa kuma ita ce wadda take banta ga masu imani kawai, domin da ita ce masu imani suke samun sa'ada ta duniya da lahira. Mai imani sai ya samu tsira a duniya, ya samu tsira a lahira. Ki rayu gidan duniya kina mai farin ciki, kina mai jin daɗi, kina mai nishaɗi. Ki mutu ki je kabari ki shiga cikin rahamar Ubangiji. A yi tashin alkiyama Allah ya kaɗa ki gidan aljanna. Ba a gurhani ke ɗaya ke jiya ke shi aikin da muka yi wurin ga ba a gurhani, ba a gurhani jama'a. Shi a wa'azin da annan muna yi jiyojin mu har su yi ciyo. Wata rana Ma'azu ɗan Jabal ya tahi wata ƙasa, sai ya zo ya iske mutanen maguzawa ne, ba su da addini. Sarakunkunan su girmama su ake yi, idan za a girmama su gurhanawa ake yi ana gaishe su. Ma'azu ya ce a a a a, in ni koma Madina ko ba wanda ya dace a wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da Allah ya aiko gaba ɗai. Da zakkuwa ta inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya gano. Sai annabi ya ce mai, ai kai Ma'azu ba kan sani ba, law kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha min azami haqqihi alaiha. Da na kasance ina umurtar wani ya gurhwana ya gaida wani, da na umurci mata aure ta gurhwana ta gaida mijinta saboda girman haƙƙin miji akan mata. Ba a gurhwana ma miji. Wallahi muna yara na taɓa zuwa wani gida, ban da iya tuna abin da ya kai ni, amma wallahi matan nan ruwa na za ta ba mijinta, ruwa ta ɗobo ga tulu za ta ba mijinta. Wallahi da ta yi gurhani sai da guwayoyin da sun ce git ga ƙasa. Ina yaro ban taɓa manciya ba. Yana tsaye shi ko kankan kamar falwaya, ta miƙa mai ruwa. Wallahi sannan ban san laihina ba, ban san komi ba, amma ni yaro nake, amma sai ban ji daɗi ba saboda guwayoyinta sun ce git. Sai ni kalle ta, ni kalle shi, wallahi ban taɓa mantawa ba. Gashi kuma yanzu ina huɗu. Ashe ma musulunci ya hana. Ba a gurhani jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, Ɗan Hodo ya kawo a cikin Nurul Albab. Kuna da littafin Nurul Albab na Ɗan Hodo. Ɗan Hodo ya kawo wa mutlaq inhina'ir ra's inda tahiyyati haramun. Magana yankakka tabbatatta inji Ɗan Fodiyo, wurin gaisuwa a sunkuya kai a yi haka a gaida mutum haramun nan. Balle ki gurhana ki gaida wani. Ba laihi ke zo wajen uwaye ko dattijawa ko surukai suna zaune, ki zauna ki gaishe su. Amma ke zo gidan dattijo yana zaune ƙofar garka da ya ki shingiɗe, sai ki cire takalmi ki yi gurhana ki gaisai. Wallahi musulunci bai yadda ba. Kowa ashi ko shi ababan mijinki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ansa miki sallama, baba ina yini, ki wuce cikin gida. In ya ce a wance ce, eh, ke taho ina da magana da ke, sai ki ce tau, sai ki zauna. Musulunci bai hana ba. Ko ki yi tsugunne, musulunci bai hana ba. An gane wannan? Ko kina da magana da shi, kika zo inda yake, ki fara yin sallama, assalamu alaikum rahmatullah baba, ya ansa miki sallama, sai ki yi tsugunne, ki ce baba ina yini, ya ce lahalo. To dama abin da ya kawo ni, don wallahi kakka ji an yi balbalin bala'i gidan nan, ka ga laihina. To wannan shine abin da musulunci ya ce. An gane wannan ko? Amma haka ɗai don ki gaisai, Don ɗaya ke gaisai. Na taɓa ganin wata wadda ta gaida wani bakin ƙofar garka, wallahi ni na ginda idona da zakkuwa ta kawai, ba dai sallama ta yi ba, ni na ginda idona. Haka ɗaya ta yi gurhane kan guwayunta sai da su kai ƙasa, tana kai guwayunta ƙasa ce mai ina yini, kuma tana tashi. Tana kai guwayunta ga ƙasa, ta kai gurhane gegege, ta ce mai ina yini, sai ta tashi ɗaya abinta ta yi cikin gida ta wuce. Kun gane abin da ka nufi? Eh, sai ta gurhana ɗaya ta kana kaiwa ƙasa tana cewa ina yini, kuma tana tashi. Tun bai ma gama ansawa ba fa. Wannan girmamawa ce? Ballantana ma girmamawa ta addini ita ce girmamawa. Ke yi mai sallama, ke yi mai addu'a cikin sallaman nan, babu abin da ya kai wannan wallahi. Kuma addini abin da yake ake nufi da shi canza rayuwar mutum zuwa ga bin abin da annabi ya zo da shi. Wannan shi akan da addini jama'a. Kun gane wannan? Allah ya datar da mu. Muna yan yara har hotuna aka yi, yan ɗariƙa suna yin hoto ce ga mala'iki mai zartu wanda ka ga yanke guwayyun matar da ba ta gurfani. Ko sun ku duba wasu wannan ba, mu mun sani. Hotuna ana lilliƙa ga gida, sai a liƙa ga ɗaki, sai ga wanda kiri yana bugun wani cikin kabari, ga wagga ita ko ana gagire mata guwayyun ƙawahunta, wai a ce mi Allah hinta ba ta gurhani ga miji. Duk ƙarya ce jama'a, duk an yi wannan yayi can dori. Allah ya sauke. Ana gwada lokaci kuma na ga akwai tambayoyi ko kawai ina ganin sai mu haƙura mu kwana a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓan mana, kuskure Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.